Mutum ya jima'i, ya ji daɗi, ya zuba wa mace mani, ya kawo ka duniya, ya sake ka, kai ka nemi yadda za ka yi. Bayan ku hatta wajen sharaɗin cancantar iyaye ɗaye musu addu'a, Allah sai da ya allaka shi cewa Allah kai jiƙan iyayena kamar yadda suka sha wahala gurin yi min tarbiyya ina yaro ɗan ƙarami. A kuɗin Najeriya, idan ka haɗa kowane litan man fetur suna sayan shi kusan naira 1,900 ne a kuɗin Najeriya. Eh, so ba magana ba ce ta ci gaba da tsine-tsine, a'a, a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya. Yadda kullum mutane suke ta wato ihu akan shugabanni ta fuskar haƙoƙinsu, to yadda muke da haƙƙi akan shugabanni, kullum ina faɗa yana cewa akwai abubuwa guda uku da masu karantawa sai sun yi balas. Tarkizi akan bayani ɗaya ɓangare ba tare da ɗaya ba, shi yasa ɗaya sai ya wofuntar da ɗaya. Rashin bayani akan yin balas wajen haƙƙi tsakanin ɗa da uba, yayin da malamai ya zamanto 95 duk bayanin da za su yi sai dai su bayani akan haƙoƙin da ya zama wajibi 'ya'ya su kiyaye akan iyayensu, ba a yi balance ba wajen bayanin cewa su ma iyayen 'ya'yan fa da suka kawo duniya suna da haƙƙinsu. Wannan ya sa 'ya'ya da yawa suka tozarta. Don wallahi akwai iyayen da suke da mentalitin da ba su ɗauka wa in kana da suka kawo ka duniya kana da kowane irin haƙƙi a kansu ba. Shi yasa kawai abin da suka sani shine mutum ya jima'i, ya ji daɗi, ya zuba wa mace mani, ya kawo ka duniya, ya sake ka, kai ka nemi yadda za ka yi. Bayan ku hatta wajen sharaɗin cancantar iyaye ɗaye musu addu'a, Allah sai da ya allaka shi cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani, Allah kai jiƙan iyayena kamar yadda suka sha wahala gurin yi min tarbiyya ina yaro ɗan ƙarami. To rashin yin wannan balas ɗin yasa da yawa daga cikin iyaye sai mutum ya haifi ɗa, sai ya saki ɗan, ya ƙi ɗaukar nauyinsa, kuma yana jiran ɗan ya je ya gini ya dawo ya zo ya gina shi. Alhali ko inda za a tsaya alƙiyama gaban Allah, ga ɗa ga uba akan haƙoƙi, da yawan iyaye ba su san cewa ba Allah sai ya fara tambayar iyaye akan haƙƙin ɗansu kafin ya tambayi ɗan akan haƙƙin iyayen. Wanda na sha magana na ce dole malamai su dawo su ci gaba da bayani akan wannan don a yi balas. Abu na biyu shine haƙoƙin mata tsakaninsu da maza. Mafi yawanci za ka ga cewa ba kasafai a gurin karatu aka cika tsayawa ba a dinga faɗa wa maza cewa ga hukuk ɗin da ya rataya a kansu na matansu. Matan aka fi tarawa, kullum ana faɗa musu ga haƙoƙin mai mazajen da ke kansu. To wannan ya janyo haƙoƙin da ya kamata mazajen su kiyaye sun tozarta, ta yadda ku duba ku gani yadda ciyar da mace, Annabi ya nuna cewa hatta abin da ka ɗauka ka sa ka bata ta sa a baki, Allah lada zai baka. Amma rashin fahimtar wannan, yanzu wani yana ganin ya ajiye mace yana ciyar da ita, ganin yake kamar wata ƙatuwar banza yake ciyarwa. Saboda haka ba ma zai yiwu ba, dole fa in ya fita da safe ke ma ki fita, ya kawo 70 ko 60, ki kawo 40 don a tafiyar da gidan. Sannan sai na uku shine wannan abin da ya shafi haƙƙin da ke tsakanin shugabanni da al'umma. Da yawa yawa nan, ko in ce maka duka, kowa yanzu zai iya kilemin cewa yana da haƙƙi akan shugaba. Amma tambaya, shin shugabanni na da haƙƙi akan mu ko ba su da shi? Suna da shi. To kai kana tsammanin cewa za a sauke naka haƙƙin ne, kai ka je baka sauke naka haƙƙin ba, kuma kai Allah ya ce je ka ka wuce? Ba zai taɓa yiwa ba. Ko kuwa idan kai kana complain, a lahira za ka yi mutalabar wani haƙƙin ka ne kamata a baka ba a baka ba. Kana ganin cewa su ba za su iya mutalabar nasu haƙƙin ba? Za su iya. To ka je ka bincika, za ka ga duk abin da malamai suke kawa daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mutane shine yi wa shugabannin addu'a ta kirki, ba muguwar addu'a ba. Saboda haka muna so a yi amfani da goman da ya rage. Ƙasan nan, tun da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ita. Kuma kana ganin ƙasan nan haka, ba ka gane tana da muhimmanci, wallahi sai ka tsallaka ka fita ka barta, za ka gane cewa a haka da kake gani. Kuma har yanzu muna faɗa muku yadda mutane suke ganin al'amura sun yi tsanani, to ku binciki duk ƙasashen da ke kewaye da mu a nan Afirka.
Na rantse muku da Allah, har yanzu babu ƙasar da take da sauƙin rayuwa kamar Najeriya. Duk wanda ke musu ya tsallaka nan Nijar. Shekara ɗaya da ta wuce da muka shiga, ko kun sani wannan ruwa da muke siya nan Mustabi ₦100 tun a baya, shekara ɗaya da ya wuce, kafin ma abubuwa su zama haka, naira ta ƙara samun matsala. Wallahi tallahi ₦500 muke siyar ƙwaya ɗaya a kuɗin Najeriya. Katan ɗin da muke siya nan 900 ko 1000, 5,000 muke siyan shi a can in mun shiga Nijar. Amma kaji mutanen Nijar suna kuka bari su bar ƙasa, ba za su iya zama ba. Yanzu nan Cote d'Ivoire nan da aka je aka yi ƙwallo aka ce an ci mu, ba aka ce ba? To inda aka je aka yi ƙwallon, kun san cewa a kuɗin Najeriya idan ka haɗa kowane litan man fetur suna sayan shi kusan ₦1,900 ne a kuɗin Najeriya? Eh, so ba magana ba ce ta ci gaba da tsine-tsine, a'a, a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya. A tun da mun faɗa mun ce an sha ɗaukar lokaci ana addu'a mara kyau. Yanzu wannan wutan NEPA ɗin nan, bincike ya nuna cewa wallahi daga cikin tasirin da yasa ta lalace a Najeriya akwai mugun bakin mutane. In an kawo wuta su ce tsinannin sun kawo, in an ɗauke mutane ce tsinannin sun ɗauke. Ba kullum ba tsinuwa ake ba? Kuma da ta zama tsinanniya ba gashi nan ba, sai azumi yanzu ka ga ana ta rigima akan kankara. Yanzu nan mun mutu na ga ana fafatawa akan kankara. Kai ka rantsi da Allah kyauta za a ba da kankaran nan, kuma ta siyawa ce ba. Na wuto na ga kamar ana dan tada kura, ashe wai kankara ne, kuma ba fa kyauta ba ne ba, siya fa za a yi fa, saboda matsalar me? Matsalar wuta. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a ga shugabanni, ga ƙasar. Allah ka zaunan mana lafiya da ƙasar. Abin da ake gani ya yi tsanani, a koma gurin Allah a roƙa Allah ya kawo mana sauƙin al'amura. Abin da ya kamata a ce an ci gaba da yi kenan. Allah ya samu dace.